Girman littafi da aka rubuta akan wannan, jama'a, shine Sharhu Mushkil al-Athar. Ikon Allah, kun ga wannan malamin Shu'aib al-Arnaut, shi ya zauna yi wannan aikin. Malamin nan da ya aikin Sharhu Sunna, shi ya wannan aikin. Shi ma mujalladi 16 aka buga shi, ɗaya, biyu, haka guda 16. Hadisin duk da kake ganin yana karo da wani, to sai ka ɗauka, sai ka ainihin dubi wannan littafin, sai ka gano hadisin, sai ka ga ya ɗauko wannan hadisin da kai a tunaninka yake karo, sai ainihin ya warware maka, ya ce ga bayani, ga bayani, sai ya warware maka. Aikin wannan littafin kenan. Na haka ɗalibai su sani, babu littafi hafili kamar wannan, babu babba kamar wannan a cikin wannan babin wanda ainihin su manyan malamai suka ainihin rubuta. Sai dai shi littafin, in ka fahimci abin da muke magana, to ba ya yi tartibin littafin ba ne. Bai ce babin sallah, babin zakka, a'a, kawai zai kawo maka hadisai dangane da zakka waɗanda suka yi karo, sai kuma ka ji hadisi na gaba shine dangane da cin nama wanda zai karo, dangane da shan ruwa a tsaye, dangane da aure, haka yake kawowa. Sai aka samu ga wani babban malami ya zauna ya tartibin shi, Khalid Mahmud Arrabat, ya yi Tuhfatul Akhyar bi tartibi sharhi Mushkil al-Athar. Wannan littafin gashi nan, mujalladi 11 ne ko 12, gashi nan ya zauna ya wannan aikin. To, amfanin wannan littafin a bisa wannan shine, lokacin da wannan a hargitsa ike tsakanin zakka da azumi da aure da tauhidi, wannan kai tsayin kaje zai ce maka Kitabu Tahara. To, duk hadisan da suka rikice maka game da tsarki, sai ka taho nan. Amma wancan kuwa za ka ci gaba da lalube ne cikin mujalladai 16 ɗin ko 15, har sai inda Allah ya datar da kai. Amma wannan kai tsaye za ka tafi ne. Don haka fa'idar wannan Tuhfatul Akhyar kenan akan asalin nashi. Jama'a, kun fahimci wannan? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Littafin da ke biye da wannan wajen nagarta shine littafin Ta'wilu Mukhtalafil Hadith والرد على من يريب في الأخبار المدعى عليها التناقض. Ma'ana, hadisan da kake ganin suna karo da juna, to ga inda za ka fassara su. Sannan da kuma raddi ga waɗanda suke kawo shakka game da hadisan Annabi, cewa ai hadisan ma suna karo da juna. Al'imamu Ibnu Qutaiba Addinawari, Abi Muhammad Abdullahi ibn Muslim ibn Qutaiba. Wannan littafin gashi nan ta haƙiƙin Malam Salim. Ka samu wannan littafi a matsayinka na ɗalibi in hadisai suka rikice maka, da kuma raddi ga 'yan ƙalaƙato waɗanda suke cewa ai saboda hadisan ba Annabi ne ya faɗe su ba, ai saboda ba gaskiya ba ne, shi yasa ake samun tifka da warwara a cikin ainihin hadisan. Ina fatan jama'a sun gane wannan. Jama'a, wannan ita ce ka'ida ta uku daga cikin ka'idojin da ake bi wajen fahimta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mai duk hadisin da ya karo, to karka ce wani ya shafa wani, sai ka yi ƙoƙarin bin waɗannan matakan.